Wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa sai dai yanzu mai duniyan ne zai baka bayani akan kayansa. Kaji wata kalma da Hausawa suke cewa duniya budurwar wawa? Wallahi haka yake a shar'anci. Wawa ne kawai yake ɗaukan ta kai. Wa ma hadhihi alhayatud dunya, Allah ya ce wannan rayuwar duniyan ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face shagala da wasa. Kaji abubuwa biyu da Allah ya bata? Wasa, wasa. Waɗansu malamai suka ce lahau shine wasa na shagala da matasa kan yi, la'ibun shine wasa da yara suke yi. Za ka ga yaro ya je ya nemo karansa, ya sa mishi yadi, yana sukuwa, yana dokinsa. Ka san akan wannan dokin inda za ka karɓa zai yi kuka? To in dai duniya ne, duk kukan da kake wallahi irin kukan wannan yaron ne. In an barka da abun wallahi haka ne. Mutum ne zai je yi rikicin fili, a ɗauke shi a kai shi makabarta, ga filin, ga hisabin filin, ga shi ya bar filin a duniya. Ya shiga kotu, ya yi rikici, ya fi a ƙirga, yau ga shi a makabarta, ga filin ya bar shi a baya, hisabin filin kuma na gaban shi. Da ka gansu suna gara taya, yara suna guje-guje, wannan yana cewa tayarsa ta fi tayan wannan gudu, saboda bai gano shi yake gudun ba. Yanzu kai da ka gane kai da ka yi gudun, za ka gara tayan? Eh, amma shi yana ganin tayar ce take gudu. Wannan fa Ubangiji ne ya ce haka rayuwar duniya take. Wadda kaga ya ɗauke ta da zafi, wani abu ne da ba haka ba ya mai da shi haka yake buga jiki. Wa inna daral akhirata lahiyal haywan. Allah ce wallahi lahira a nan ake rayuwa ta gaskiya da gaskiya. In dai rayuwa ce, a yi rayuwa, in dai rayuwa ce, Allah ce wallahi sai ka dace a lahira ka yi rayuwa da mai suna rayuwa. Wa ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata wa innal akhirata hiya darul qarar.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna da yake ma fir'auna da mutanensa wa'azi. Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya mata, ya ce ita fa duniya wata irin rayuwa ce ta taba kalashi. Kamar wani abu ne a baka sai ka dan sa ya tsanka ka tanda ya wuce, sai aka ce akan wannan abun ka kashe wani. Idan yau ka ci nama kana bukatan sai gobe ka ci kafin ka sake jin meye nama.
Na'am.
Baka isa ka ci sau ɗaya ya wadatar da kai ba. To haka idan zina ne, yaushe za ka daina? Yaushe za ka huta? Yaushe za ka daina? Yaushe ne za ka tuba? Yaushe ne? Shekaran jiya kayi, jiya kayi, bara kayi, ya ishe ka? To in ka ci gaba da yin yaushe ne, yaushe ne zai ishe ka zina? Yaushe ne? To duniya kenan. Shi yasa wawa sai yayi ta bin haka har aje a rufe shi a kabari. Wa ya qaumi, ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata, ya ce wa innal akhirata hiya darul qarar, ya ce lahira nan ne gidan tabbas na gaskiya da gaskiya. A wani ku sai ya ce ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Allah gwani.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce i'lamu, Allah ya ce ku sani, ku fahimta, Allah ya ce ku gane, annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya. Yanzu Allah ya killace duniya, zai ma bayanin iya abun da ka ji a maganan nan. Allah ce iya rayuwar duniya kenan. In wani kuma ya maka wani bayani ka ɗauka, to da ka gane bayanin Allah shine daidai. Ilamu, Allah ya ce ku sani, annamal hayatud duniya, iyakar wannan rayuwar duniyan, la'ibun wa lahawun, wasa ne da shagala, sharholiya ce, shagala ce, wasa ne wadda za a buga a watsi. Wa tafakurun bainakum, la'ibun wa lahawun wa zina, sai ado. Wannan yayi kwalliya, wannan yayi kwalliya. E kwalliyan nan kuma tun kan kasan za ka taka bayan ƙasa ake yi, kuma akwai lokacin da kwalliyan kan ma da a wuce yayinsa.
Gaskiya ne.
Allah ce to rayuwar duniya kenan, wa zinatu. Ka bi anguwanninmu, gidajen da a shekara 25, 30 su ne gidajen nunawa da yatsa, yanzu su ne gidaje mafi ci baya a anguwannin. Wata fakurun bainakum, sai alfahari a tsakani. In dai rayuwar duniya ce, wannan ya nuna ya fi wannan, wannan ya nuna ya sha gaban wannan, wannan ya ce ni ka san da wa kake magana. Allah ce to rayuwar duniya ke haka ne mana. Ai malam, idan ta zauna daidai akan wawa, wai ka san ni waye, to kai waye? Kai waye? Duk wanda ka je yana wannan magana, wallahi bai fahimci duniya ba ne da kyau. To kai waye? Rashin fahimtar rayuwa ce. Wallahi malam, da yadda shari'a ta mana bayanin rayuwar duniya a haka muka fahimce ta, wallahi da mun zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Wa takathurun fil amwali wal aulad, gasa, alfahari na dukiya da 'ya'ya. Allah sai ce misalin ka mathali gaithin a'jabal kufara nabatu. In kuna so ku gane misalin karara, Allah ce kamar shuka ne da ya fito yayi kore shar, sai ya ba da sha'awa wa manoma. An shiga gona, taki ya kama, ruwa ya zauna, komai ya daidaita. Kaga duk manomi in ya ga gonarsa a haka zai ji daɗi. Sun mai hiji, Allah ce rana ɗaya sai zo ya samu gonan ta bushe. Fatarahu musfarra, gonar ta yi fatsi-fatsi, jaja-jaja, ai alaman za a tafka asara.